Zama ya haɗa, musulunci ya haɗa, ba ka iya raba Bahaushe da Bafulatani. Duk ƙoƙarin da za ka yi, sai ka ji kunya. Duk wanda ya ce sai ya raba. Ɗazu nake ganin wannan bidiyo, zaton da na yi Fulani ne suka kama wasu mutane har suka kashe, ana datse musu gaba ƙafafuwa, ana yankan namansu, an gasa ana cin nama. A zatona Fulanin dajin ne, zaton da na yi. Sai na tura bidiyon wurare don bincike. Ɗaya daga cikin 'yan uwa ya ce mun, ka duba za ka ga uniform na 'yan sa kai, 'yan banga. Kuma ka duba bidiyon yana nan, ka buɗe sosai malam. Wannan sa kai tuntuni muka ba da shawara, ko dai gwamnoni su yi gyara akan 'yan sa kai ko su soke wannan sa kai. In dai akwai 'yan sa kai, 'yan banga, fitina tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba za ta ƙare ba. Ba duk mutum ba ne za a ba shi uniform ya je ya aiki tsakani da Allah. Fulanin nan sun yi complain cewa ba su da matsala fa sai 'yan sa kan nan. Su ne matsalarsu kuma suna cuta masu. A ɗauki mataki. Idan ana son a yi abin da ya dace, kamar yadda 'yan sanda a cikinsu akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai Inyamuri, ko kowace ƙabila, ya kamata 'yan sa kai ma su zama kowace ƙabila, ko a soke su gaba ɗaya ko kuma a zuba kowace ƙabila. Amma idan aka zuba ƙabila ɗaya kuma tana samun saɓani da waccan ɗaya ƙabilar, za a iya amfani da wannan dama wajen cuta ma ɗayan. To shi ma fa wanda ka cuta mawa zai nemi hanyar cuta maka ne ta inda kake zato da inda baka tsammani. Waɗannan 'yan sa kai fa da muke cewa a soke su a huta, su ne fa suka ɗauki malaminmu, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Gusau, suka ɗauke shi a gidansa yana zaune yana karatu. Suka ɗauke shi ko takalmi babu, ko hula babu, ko da za a je kawai gawan malamin nan aka tadda. Kuma zuwa yanzu ba abin da aka yi wanda za hankalinmu zai kwanta cewa an ɗau mataki. 'Yan sa kan suka yi. Ba daidai ba ne. Ya kamata ya zama akwai control, akwai kuyudu, kar a riƙa yin abu da ka. Gwamna, ka dogara da 'yan sanda, su ne na gwamnati na ƙasa, su a wurinsu kowa ɗaya ne. Amma idan aka ce a riƙa irin wannan, a ware wasu mutane a ce su ne 'yan banga ko su ne 'yan sa kai, to lalle ana iya kaiwa inda ba a tsammani. Kuma dai har yanzu matsala ai ba ƙarewa ta ba, kusan ƙaruwa ma take yi. Sannan abin da ake ta kira cewa a zo a yi sulhu, shin sulhu laifi ne? Allah bai ce wa sulhu khair ba? Me ya janyo wannan fitina? Saɓanin Fulani da manoma shine farko, kafin abin ya juye ya koma wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Tun da ya kamata a kira shugabannin waɗannan, a kira shugabannin waɗannan, a zo a zauna a samar da maslaha. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Allah ya ce idan ƙungiya biyu cikin muminai, sai Allah ya kira su muminai, suna faɗa tsakaninsu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakani. Akwai mai iya kwance wannan ayar? Sai ya ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta yi ta'addanci kan ɗaya, fa qatilul lati tabghi, a koma a yaƙi wadda take ta'addancin nan hatta tafiya ila amrillah. An bi wa'annan matakan da Allah ya bayar? An bi? Ta ina aka bi su? Jama'a, muna gane wannan? Ya kamata a kiyaye. Na saurari firar wani soja, yaro matashi, da shi da wani Bafulatani, maganganun akwai haɗari. Bafulatanin cewa yake yi, manyan ku suke ba mu hayar bindiga, duk wata mu ba da 100,000 kaza. Kuma kai tsaye ina jin da yawan ku kun ji. Ya kamata irin wannan a yi bincike a ƙasar nan Najeriya. Me yasa ɗan ta'adda yana buga waya, jami'an tsaro ba za su iya bibiya a kamo shi ba, sai mai wa'azi ko wani ɗan gwagwarmaya? Kwanan nan fa aka ce an kamo wani yaro matashi, wani Sultan Gali, haka na ga suna rubuta mai Sultan Gali. Nakan bibiye shi a social media, yaro ne matashi ɗan gwagwarmaya masu ƙoƙarin a kawo sauyi a ƙasa. Ni abin da na fahimce shi kenan. Wannan matashi ya yi bidiyon sa kamar yadda suke faɗa akan abin da Netanyahu, shugaban Isra'ila.
Wani ya cire bidiyon, aka yi jone-jonen da aka yi, aka kawo shugaban ƙasa Tinubu aka sa. Jami'an tsaro suka tafi daga Abuja Kano suka kawo shi. Daga nan sai kotu, sai prison. Abin da muke cewa shine, jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Idan kun tabbatar da wannan matashi ba ya da laifi, don Allah ku sake shi. Ko ba haka ba? Idan kun tabbatar da wannan matashi ba ya da laifi, don Allah ku sake shi. Kuma a doka ba laifi ba ne ka yi aikin jarida. Idan wani ba ya da lafiya ka yada, sai dai ka tabbatar da labari kafin ka yada. Bai yiwuwa a ce ga masu laifi na gaske na yankan shakku, wai mutum yana kama mutane a daji, yana live a TikTok, yana live a Facebook, ba ku kamo shi ba sai wannan ɗan gwagwarmaya. Waɗannan 'yan gwagwarmaya, mu ma akwai inda ba mu jin daɗinsu, amma mun san gwagwarmaya gaskiya ce kuma abu ne mai kyau. Amma dai yana da kyau a ce jami'an tsaro, musamman irin DSS, ni na san iliminku ya wuce haka. Yawwa, wato ya wuce ku kasa gane bidiyon gaskiya da na ƙarya. Ya kamata ku iya tantancewa. Idan yana da laifi, a fito a bayyana laifinsa, a hukunta shi daidai laifinsa. Idan ba ya da laifi, a ji tsoron Allah a sake shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Sannan gaba ta ƙarshe, kuma shine abin da ya fi damuna ma, magana ne dangane da abin da yake tunkaro. Duk wanda yake bibiya mun san ni karatun tarbiyya nake, ba karatun sallah nake ba. Tarbiyya kuma ko ina ta taɓa. Kowa ya sani cewa a Najeriya an fi damuwa da siyasa da 2027 akan yi wa mutane aiki da rayukan mutane. Ana ganewa? Wasu sun ji haushi da gwamnonin Arewa suka taru suka ce sun gamsu da mulkin shugaban ƙasa, don haka sun goya mai baya ci gaba. Ba haka gwamnonin Arewa suka faɗa ba? Kar wanda ya zage su, laifin abin nan ra'ayinsu ne. Ni kuma a nawa ban gamsu ba, ni ma na ra'ayin kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma ƙuri'a ta tawa ce, taka taka ce. In ka gamsu, ranar zaɓe su gane ka gamsu. Idan baka gamsu ba, ranar zaɓe su gane baka gamsu ba. Yau zagi na me? An bayyana ai. Yawa, su kansu abin da suke faɗa gwamnonin Arewan, kowa yana tsoron kai ya faɗa abin da zai ji jiki. Kare ne da mai gidansa. An lura? Dole yi yadda ake so. Ai kun fahimci karatun. Don haka akwai abin da ba sai kun yi zagi ba, ku ci gaba da waye wa juna da kai, a yi abin da ya dace. Malaman addini, na dawo kanku. Kuna ganin halin da Najeriya ke ciki a fannin tsaro da tattalin arziki da kowane gefe. Maluma da dama sun ja bakinsu sun yi shiru. Malami yana tsoron kada ya yi magana a ci masa mutunci, ko wani yaro da sunan gwagwarmaya ya fito ya ci mutuncinsa, don haka baya magana akan siyasa. Su kuma suna jin daɗi malami ya shiru. To abin da nake gaya ma irin waɗannan malamai, ku ja baki ku yi shiru, a yi kuskure a zaɓi waɗanda ba su dace ba, mutuncin da kake ganin kana da shi ya dawo ya ci ma mutunci ta inda kake zato da inda baka tsammani. Wani ma ya kafa maka dokoki. Da yawa daga cikin 'yan gwagwarmayan nan, a yadda take bayyana gare mu, suna ƙiyayya da malaman addini, musamman malaman sunna. Idan fa mulkin ya koma hannunsu, wa'azin ma ba za a bari mu yi ba. Mun fahimci haka, saboda ba kwance muke ba, muna bibiya. Kun gane magana? Yanzu ba ma muna wa'azin ba, akwai waɗanda in abin ya koma hannunsu, wa'azin ma ba za a bari mu yi ba. Don haka ni fahimta ta tana nan bata canja ba. In dai zama a masallaci ne kadai ba za mu iya samun mafita ba. Dole sai kun tashi kun shiga cikin wannan siyasa. Kuma shiga ba na jefa ƙuri'a ba, ku shiga cikin ta bi ma'anar kalima, ku zama 'yan gwagwarmaya, ku zama lauyoyi, ku zama 'yan fati, ku zama 'yan takara, ku zama 'yan zaɓe, duk abin da ake buƙata ku shiga. Akwai maganar da idan kuka kafa waɗannan ababen ba ma iya faɗa. Ga ta a ranmu tana cin mu, amma ba ma iya faɗa, saboda sai a wayi gari wani ya ɗauke ta ya aiki da ita, ku ba ku yi aiki da ita.
Amma dai na san isharar da muke kuna ganewa. Don haka malamai, in za ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, kuma ku nuna wa mutane abin da ya dace. Babu wanda zai hana malamin addini yin magana akan siyasa, bai isa ba. Kuma ba za mu yarda da wannan tunanin ba. Wai malami ya shiru. Mu da malaminmu me yake cewa? Siyasa ta fi mai sallah muhimmanci. Bi ma'ana shugabanci ne farko kafin wani abu, sai an kula da shugabanci. Kuma abin nan in dai za a gani, ai an gani. Mai hankali dai ƙasar nan ya ga abin da ya gani. Allah ka gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, a ɗauki mataki. Matasa, in za ku tashi, ku tashi. Idan za ku ci gaba da bacci, ku ci gaba da bacci. Bahaushe yana cewa jiki me? Allah ya sa an fahimta. A karatun baya mun karanta ko muna kan maganan al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, almajirin al-Imam Ibn Taymiyyah ko, wanda yake magana akan zuciya idan ta san Allah, idan zuciya ta san Allah, idan zuciyar bawa ta san Allah, bawa ya zama na Allah, babu wanda yake gani gabansa sai wa? Sai Allah. Idan zuciya ta zama nesa da Allah, bawa baya ganin Allah, abin da yake gani kawai zuciyarsa da ɗagutunsa. Muna gane wannan ko? To a cikin wannan mun ji cewa Allah yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi. Allah shi yake tsara al'amura daga sama sai a sako da sunan ƙasa. Wane kaza bana zai yi arziki, wane kaza bana zai yi haji, wane kaza bana zai haihu, wane kaza bana zai aure, wane kaza, duk wani abin da zai faru Allah yake tsaro shi daga sama. Ana ganewa? Allah yake tsaro shi. Idan mutuwa za a yi, idan haihuwa za a yi, duk abin da zai faru, kuma abin da Allah ya tsara shi yake wakana. Babu wanda ya isa ya kauce wa tsarin Ubangiji. Muna gane wannan? Ku daina jin tsoron wasu mutane masu mulki wai dan sun tara kuɗi. Ai waɗannan baya da za ka yi da su, sun tara kuɗi, suna da kaza, suna da sojoji, suna da 'yan sanda, suna da kaza, ba haka ake ba mu tsoro ba? To ina ka baro qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ku nema a wurin Allah muna. Eh? Wai mutum sai manta da Alkur'ani ya riƙa nuna wani mutum, me zai maka? Bayan Allah shi ke tsara komi, yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddu. Faman a'ta al-mashhada haqqahu ma'rifatan wa ubudiyatan, duk wanda ya baiwa wannan mashhad, wannan yanayin da aka koya ko aka gano a wannan aya, ya bashi haƙƙinsa yanda ya dace ta fuskar sanin haka, ya san cewa Allah shine Allah, shi ke da iko, shine ma'arifatan wa ubudiyatan, kuma ya bauta wa Allah a matsayinsa na mai iko wanda ya cancanci bauta, istagana bihi, sai kaga ya wadatu da Allah. Istagna bihi, zai wadatu da Allah. Da yawan musulmi abin da yake damun mu, barin Allah muke yi, sai mu je wani wuri ƙarshe mu dawo ba riba. Amma da za mu tsaya ga Allah, duk abin da muke nema Allah zai yi mana. Ai ba yau ake shirya mana kutun gwila ba, ba yau ake shirya mana sharri ba, ba yau ake shirya mana makirci ba. Wayamkuruna wayamkurullahu. Ko ba haka ba? Abubuwa da yawa ne. Kwana-kwanan nan aka ɗauki nauyin wata mata, aka ba ta kuɗi, ja'ira Hausa. Wata rana ina kan midiya kawai sai na ga wata mata tana zabgawa Fulani zagi, tana zagin Ɗan Fodiyo, a'a, tana zagin malaman addini. Wannan mata sha'aninta akwai haɗari.
Sai na yi comment akan wannan bidiyo. Wannan abin da ake ba daidai ba ne. Ai da aka biyo ni da wani irin zagi aka yo kaina, sai na ce haba, tunda midiya ce, inna kullum fiha. Da na zo na yi magana a kanta, ina ga in ba yanzu ba duk maganar da ja'ira Hausa za ta yi, hotona ne farko, malamin Fulani kaza kaza kaza. To dai har aka kai yau da bakinta ta ce ita arniya ce. Ba shi kenan ba, kwangilar ta zo ƙarshe, Allah bai ba ta nasara ba. Ta dai ja wanda za ta ja, ta yaudari wanda za ta yaudara gwargwadon jahilcinsa da wautarsa, amma Allah ya tona mata asiri. Wannan makircin nata fa, ita ta gama nata kwangila, kuma ba shi kaɗai ba ne makircin da ake kulla mana. Akwai wanda shi kuma an ba shi kwangilar sai da ƙwaya a arewa. Ana harin nan da shekara 20 30, ‘ya'yanku sun gama lalacewa, sun zama ‘yan ƙwaya. Kai ba ‘ya'yanku ba, hada matanku da aure. Shi yasa a hukumance aka yi bayani, jiha da tafi shan ƙwaya a Najeriya wata jiha ce a arewa. A kai ko waye aike ka? Ni ban sa ka faɗa ba. Me yasa motocin da suke kawo ƙwayar, kamar yadda ake zargi, waɗanda da yawansu in suka zo da abubuwa sai sun shiga wani wuri sun sauke sannan su zo gareji. In suka baro yankunan su ba su wucewa gareji kai tsaye, ka je ka bincika, sai sun shiga wasu wurare. Musamman ake yaɗa ƙwaya a yankunan mu don manufa. Wannan makircin in ba a ga illar shi ta bayyana yau ba, nan gaba za ta bayyana. Jama'a, muna gane wannan? Sai kuma ya za a yi jahilci ya yaɗu a yankinmu? Idan jahilci ya yaɗu a yankinmu, wane sakamako za a samu? Masu yawo da buhun bola, masu yawon bara, masu faɗan daba. Don Allah, duk ina ke samun wannan? A arewa. Shi ma wannan wani makircin ne faridun min nau'ihi. Ana ganewa? Makirce-makircen suna da yawa, kuma kowane ɗaukan nauyinsa ake yi. An san cewa zai illata mu. Banda waɗanda aka ɗauka su yi farfaganda su nuna maka haihuwar 'ya'ya da yawa illa ce, alhali arewa a basira an ban mu a baya, a boko an ban mu a baya, a kasuwanci an ban mu a baya, komi an ban mu a baya. Wannan yawan shi kaɗai ya rage mana, ana tsoron mu a kan shi, ana tsoron mu iya. In ji wa? In ji ɗiyan maiya ko? Ta ce ana tsoron mu iya. Wannan yawan namu shi kaɗai ya rage mana. An san cewa ba a iya cin zaɓe sai da mu, shi yasa ake raga mana. Idan baka gane ba, wanda aka zaɓa yanzu ba ni ba, tunda ƙila ni mai wa'azi ne, tawa za ta yi zafi, kamar yadda na karanta ko ɗazuma na karanta wannan bayan wani dai daga cikin manyan arewa, kuma wallahi ina jinjina masa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya saka Kwankwaso da alkhairi. Ya fito ya ce mulkin da ake yi a Najeriya wani ɓangare ke more shi, kudu ake wa aiki banda arewa. Wannan abun ai ɗan siyasa ne shi, amma ya fito ya faɗi gaskiya. Saura suna tsoro, suna kyarma. Kwankwaso, Allah ya saka masa da alkhairi. Abu duk wanda yake tsayawa kan haƙƙin al'ummar mu, muna tare da shi. Da ya gama, shugaban dattawan arewa ya fito ya goyi bayan Kwankwaso, ya goyi bayan maganarsa cewa su ma sun yadda cewa dai wani wuri ake kai abin da ake so a yi a nan ƙasa. Wanda ƙuri'a kaso 70% fa a arewa aka zaɓai, a garin shi ma ya faɗi. Da kamata ya nuna wa arewa kara, ya nuna shi ɗa ne, amma sai ya watsar da ku. Wai a haka yana neman ku sake zaɓar su fa. Jama'a, muna gane wannan? A haka fa mai neman ku sake mai alfarma ne yake haka. Ran da ya ɗane na biyu, Bahaushe ce jiki magayi. Mutanenmu ban san irin basirarsu ba. Mulkin nan, Sheikh Yusuf Sambo, Allah ya saka masa alkhairi, akwai wata magana da yayi, ya ce kasuwanci yana hannun Inyamurai, aikin gwamnati da boko yana hannun Yarbawa. Bai in yi baro baro fa, ya ce mu abin da Allah ya sa shine namu, dan mulkin nan da shi ake tsoron mu. Idan wa muka ɗauke shi muka sake danka musu, To mun koma gefe, ba mu da komai a hannu. Yau sai ka faɗa abin da muke da shi. Wai yanzu wannan maganar kana tsoron ka yi ta ne? Gara ka yi ta kwanan ka ya ƙare, domin ka yi sacrifice, ka sadaukar domin na bayanka. Ana ganewa? Domin na bayanka. Wannan fa wai masu ɗan sauƙi sauƙin kenan. Kuma wannan magana gaba ɗaya yanzu ba yin ta ake ba. Kuna nan kun yi jigun jigun, kuna jira a zo a raba muku taliya. Ba abin dariya ba ne a baka taliya ka karɓa. Tun da kai ne shugaban matsiyata, karɓi taliya, ka karɓi shinkafa, ka karɓi kuɗi. Ka ji ko? Ku yi abin da ya kamata. Yankinmu yana narkewa, faɗan daba, ƙwacen waya, ba dare ba rana. Arewa sai ƙara lalacewa take yi, sai ci baya muke samu. Anya muna kallon haɗarin da yake tunkarar mu a arewacin Najeriya nan kuwa? Wallahi duk wanda ya san Allah kuma ya mai da Allah a gabansa, zai tsaya tsayin daka, ya san Allah zai tsaya mashi. Mu fa muna yin wannan ma siyasa a bisa lalura, ba ruwanmu da ita, don mun san sharri ce. To amma me, idan lalura ta zo dole mu yi ta. Yanzu menene makoman ƴaƴanmu nan da shekara 20? Me makoman ƴaƴanmu? Yaro ƙarami ya zama ɗan ƙwaya, yara sun zama abin da suka zama. Allah ka tsare yankinmu. Waɗanda suke cinna mana fitintunu iri daban-daban, yaƙe-yaƙe, rashin fahimta, faɗan daba, kashe-kashe, muna roƙon Allah ya mai da sharrinsu a kansu. Babu wani bayani da za ka yi min wanda zan gane. Ko ina yana zaune lafiya a Najeriya sai arewa. Wannan faɗan ba za a bari ya mutu ba. In ya kusa mutuwa sai a ɗan rayar da shi. Kamar yadda ka gana rigima a Sudan, in dai musulmai ke kashe kansu, to faɗan bai karewa. An fahimta ai? Sun faɗi wannan cikin littafin su Jewish Conspiracy, Protocolat Hukama Sahayun, Khatarul Yahud. Su suke ba ɓangare ɗaya ƙarfi, sai ya kusa danna ɗaya ɓangaren sai su janye taimakon su, su janye komi, sai su ƙarfafa ɗaya ɓangaren, sai ya dawo ya ci gaba da haka. Za ku yi ta ku ƙara kanku. Suka ce mu duk ɗaya ne a wurinmu, wa sawa'un an hakati dawlatul hazahiz dakhiliya, mu duk ɗaya ne a gurinmu. Yaƙin cikin gida ya gama yin kace-kace da ƙasar, am aslamat hal hurubul ahliyati ila adun khariji, ko kuma yaƙin da suke yi na basasa ya turo su wurinmu, duka ɗaya ne. Fa innaha fi kiltal halataini, a duk hali biyun, sun kashe kansu ko a'a sun ɗan rage mu ƙarasa su, ta'uddu qad kharubat nihaiyan kullal kharab. In dai ƙasa ce muka cinna mata fitina, ta riga ta rushe kenan gaba ɗaya rushewa. Kuma ka kalla ka gani, wai yaushe za mu san gazul fikiri, yaƙin me ƙwaƙwalwa? Hatta yaƙa ƙwaƙwalwar yana shigowa cikin addini. Wai sai a ce ma wai ka kafi aya da yawa. Wani ya ce mu, malam, dan Allah ka daina haihuwa haka. Wallahi ba abin dariya ba ne. To yanzu zuwa zan in ce Allah ka daina bani haihuwa, kuku dai me ya kamata mu faɗa? Eh, ban san me zan je in ce ba. Allah ka daina bani, ai bai shawara da ni ba. Saboda shi a tsorace yake, ya riga an tsorata mutane. In yaranka suka wuce biyu, ka shiga uku. Yanzu makaranta akwai tsada, makaranta ga makaranta ga kaza ga kaza. Hudu ba shaidan ba tsawo sai sharri. Hudu ba shaidan ba. Haka ake ga mutane. Ga Qur'ani yana karantawa, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yanzu don Allah da kuɗi ne Allah yake tuttuƙo min kullum duk shekara, zan ce a bari? Inda kuɗi ne Allah yake baka, zaka ce a bari? To me yasa wancan ba kyauta ba ne? Ba ya habu ya ce ba? Ya habu ya ce. Me ya habu? Ba daga hiba ba ne? Waya daina haihuwa. Ko rabi ba mi ba. Ai yanzu muka fara sai mutuwa. Saboda ɗan adam ana haihuwarsa ne don ya bauta wa Allah, ba don ya baka kuɗi ba. Yanzu kai kana jira ne ka haifi jariri don baka jin kunya ya girma ya ɗinka maka riga?
To ka jira shi girma ya ɗinka ma riga. Da san tsirara kake yawo, shi ya zo tsirara ka taimakai. Ya zama burinka kana haihuwa ‘'ya'ya su bauta wa Allah. Ko annaba mai suka ce, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Ko ba haka ba? Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisi. Rabbi habli min salihin. Duk ba shine ba? Duk inda ka sani waɗanda ba mu ba sun shigo sun taɓa mu. Sai ka ga mutum yana faɗa wani lokaci malamin addini fa shi za a ɗauka haya, ko ya sani ko bai sani ba, shi zai riƙa faɗa ma da abin. A daina ƙara aure, shi kuma gashi da 'yan mata a gida kitikin kitikin ba miji, ko a daina ƙara aure. Wallahi abun duka abubuwan nan da suke faruwa, maimakon mu zo mu ga meye mafitan mu, wai sai mu je muna kallon wani abin da ba zai amfane mu ba. Don Allah jama'a, ku yi karatun aƙida da tauhidi, ku san Allah. Idan ka san Allah ka zauna lafiya, ba wanda ya isa ma komi a duniya in dai Allah bai maka shi ba. Menene wancan karatun na baya? Wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. So dan haka duk wanda ya san wannan sani kuma ya bauta wa Allah kan wannan sanin, istagana bi, sai wadatu da Allah. Wa kadhalika man shahida mashhad ilmi, haka nan wanda ya tabbatar da wannan abun Allah ne mai tsara komi, ya sani sani na ilimi, wanda ilimin da al-muhitu alladhi la ya'zubu anhu mithqalu dharra fil ardi wala fis samai, wanda ilimin da ya kewaye komi, wanda ba abin da yake fakuwa daga gare shi a cikin sammai ko ƙasa, wala qaral bihar, ko cikin zurfin teku, sannan wato wala tahta atbaqil jibal, ko a ƙarƙashin buraguzan duwatsu, bal ahata bi zalika ilmuhu ilman, wanda ya sani irin wannan sanin iliminsa na tafsiliyan rarrabewa iliminsa ya kewaye komi. Thumma ta'abbada bi muqtada hadha shuhudi, sannan ya bauta wa Allah da wannan sanin da yayi wa Allah, min hirasati khawatirihi, haka ne ko, wa iradatihi, na kula da abin da ke cikin zuciyarsa na sanin Allah da wato nufi, kyakkyawar manufa ta bautawa Allah. Wa jami'u ahwalihi zahiratan, nan nawa ya goge sai kun taya ni, haka ne ko? Zahiratan makshufatan ladaihi, ko alaniyatan badiyatan la yakhfa alaihi minha shay. Na karanta daidai? Wa jami'u ahwalihi, duka yanayinsa gaba ɗaya ya zama zahira ce bayyananna a wurinsa, wato a buɗe, ba abin da ke ɓoyuwa gare shi.